Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku je jam'iyyar APC mai mulki ta bayyana matsayarta kan haɗuwar Atiku Abubakar da Olusegun Obasanjo da wasu manyan 'yan siyasa. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Jam'iyyar APC mai mulki ta bayyana matsayarta kan haɗuwar Atiku Abubakar da Olusegun Obasanjo da wasu manyan 'yan siyasa. APC ta ce haɗakar Olusegun Obasanjo da ɗan takarar PDP na 2023 Atiku Abubakar ba barazana ce ga tazarcen Bola Ahmed Tinubu ba. Sakataren jam'iyyar APC na ƙasa, Sanata Ajibola Basiru ne ya bayyana haka a wata hira da jaridan Punch. Hakan na zuwa ne bayan Atiku ya jagoranci wata tawaga mai ƙarfi, ciki har da Aminu Waziri Tambuwal da tsohon gwamnan Cross River, Sanata Liyel Imoke, zuwa ganawar. Tawagar ta isa gidan Obasanjo da ke cikin ɗakin karatu na Olusegun Obasanjo da misalin ƙarfe 12:37 na rana, inda Dattijo Otumba Oyewole Fasewa ya tarbe su. Duk da cewa cikakkun bayanan ganawar ba a bayyana ba, ana hasashen cewa ba ya rasa nasaba da burin Atiku na tsaya takarar shugabancin ƙasa a 2027. Lokacin da aka tambaye shi ko ganawa tana da nasaba da burin 2027, Atiku ya ce ziyarar girmamawa ce kawai, ba batun siyasa. Sai dai ganawar ya janyo raɗe-raɗin yiwuwar wata haɗaka, inda wasu ke ganin Obasanjo na iya jagorantar sabuwar ƙungiya ta siyasa. Basiru ya faɗi hakan ne yayin da yake tsokaci kan ganawar da ake yi tsakanin Obasanjo da tsohon mataimakinsa Atiku a Abeokuta, babban birnin jihar Ogun. Sai dai Basiru ya yi watsi da ganawar, yana cewa marasa aikin yi ne kawai suke yin irin waɗannan taruka. Mu a APC muna mayar da hankali kan nasarar zaɓen gwamna a Anambra. Jam'iyyar APC ba ta cikin wata matsala, kuma muna da manyan mutane da za su iya cin zaɓe ba tare da wata barazana ba. Atiku ya taɓa ƙoƙarin haɗa kan jam'iyyun adawa a baya, musamman a 2024, amma bai cimma nasara ba, yayin da APC ke ci gaba da ƙarfafa mulkinta. A gefe guda, Obasanjo ya taɓa marawa Atiku baya a zaɓen 2020. A gefe guda, Obasanjo ya taɓa marawa Atiku baya a zaɓen 2019, yana mai cewa yana da ƙwarin gwiwa cewa zai fi Muhammadu Buhari ƙoƙari. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.